أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، مستمعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah sarki wanda ya kawo mu cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, shaharul Qur'an, a wata wadda cikinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma daga wurin shi Allah zuwa baitin sama'id duniya. A cikin wannan wata na Ramadana aka saukar da jumillan Kur'ani jumlatan baki ɗaya daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'id duniya. Sannan bayan haka ne aka ta saukar da ita Kur'ani akan waɗansu waki'o'i da ke afkuwa ko kuwa ba da waki'o'i ba tsawon shekara 23. A farkon sura ko aya wanda Allah ya saukar da shi a cikin Alkur'ani shine Suratul Alaq, Iqra. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi sallama ke cikin Gharu Hira yana bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya saukar da, ya aiko da mala'ika Jibril ya zo ya karantar da shi wannan sura mai albarka, Iqra. To, daga nan bayan Suratu Iqra aka ci gaba da saukar da surori da ayoyi har dai a taƙaice gurguje ne za mu takaita yani bayanin saukan Alkur'ani. Aka ta saukar da Kur'ani har ya zo ya kai kan aya na ƙarshe a cikin Suratul Bakara. Wannan aya, wattaku yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji Allah, shi da ranar kiyama. Malumma sun ce wannan aya a cikin saukar da dokokin shari'a na musulunci, ayan ga ita ce ƙarshen aya da ta sauko daga cikin Alkur'ani. Amma ayan da ta sauka ƙarshe wanda ta sauka wani aya bai sauka ba, ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ita wanga aya da ta sauko shi kenan an kulle Alkur'ani tun daga Iqra har zuwa kanta. Qur'ani ya gamu kenan. Amma ita wancan aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ta sauko, ita ce ƙarshen ayan da ta sauko da batun hukunce-hukuncen shari'a, ku yi ka ku yi, ku yi haka na da kyau, ka ku yi haka bai da kyau. To, Alkur'ani ne magana ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar da shi ta wasitan mala'ika Jibrilu zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alkur'ani kuma Allah ya saukar da shi ne saboda a tabautan shi Allah da Kur'ani kuma shari'ar musulunci. A gurguje, wato mujaz, takaitaccen tarihin saukan Kur'ani mai girma kenan. To, yau za mu fara, amma kamin mu shiga za mu fasarta ta'awizi da basmala da hamdala. Shi ne za mu fasarta a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ita a'udhu billahi minash shaitanir rajim ana ce da ita al-isti'aza, bi ma'ana neman sari. Ma'anan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana cewa astajiru bi janabillahi wa atasimu bihi min sharri shaitanil ati al-mutamarrid. Ina neman yani kiyayewa daga sassan Allah, kuma ina neman kiyayewa da shi Allah ya kiyaye ni da sharrin shaitan mai taurin kai. An ya durrani fi dini aw duniyaya, kada Allah ya ba shaitan dama ko iko da zai iya cuce ni a cikin addini na ko cikin lamarin duniya na. Aw ya suddani an fi'ili ma umirtu bihi, ina neman sari ga Allah ya kiyaye ni kada ya ba shaitan dama ya iya toshe ni, ya tare ni, ya hana ni ga barin aikata abin da aka hore ni da shi na wurin aikin alheri. Wa atami bil khaliq as-sami al-alim min hamdihi wa lamzihi wa wasawisihi. Ina neman kiyayewa kuma daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shine mahalicci, wanda yake mai ji, wanda yake masani, ya kare ni daga zumde da cafate da waswasi shaitanin rajim. Fa inna shaitana la yakufuhu anil insani illa Allahu rabbul alamin. Wai mu san cewa shaitan babu wani da zai iya ya kame shaitan, ya bar ya hana shaitan ga barin cuta ga mutum sai dai Allah wanda yake ubangijin talikai. An annabi sallallahu alaihi wasallama annahu kana idha qama min al-layli istafsa'a salatahu bit-takbir thumma yaqul: a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. An karbo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kasance idan ya tashi cikin dare zai kiyamul laili, yana buɗe sallansa da kabbara Allahu Akbar. Ya ce Allahu Akbar, sai ya nemi sari ga Allah, ce ina neman sari ga Allah, Allah wanda yake mai ji masani, ya kiyaye ni ga sharrin shaitan jefaffe, ga zumdansa da kuma furawansa da kuma sihirinsa. Allah ya kare ni da sharrin shaitan. To wannan a gurguje ko a taƙaice ma'anan a'udhu billahi minash shaitanir rajim da mutum zai karanta Qur'ani yake karantawa kenan. Wanda Qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala da kanshi ne ya ce mana: wa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan zaka karanta Al-Qur'ani, ka nemi kariya daga wurin Allah ya kare ka yani ga sharrin shaitanir la'in. To sannan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim kuma idan mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, yani abda'u bi tasmiyatillahi wa zikrihi qabla kulli shay. Ina fara ambaton sunan Allah da zikirin Allah gabanin dukkan komai. Idan mutum zai karatun Kur'ani ne ya ce Bismillahir rahmanir rahim, yana cewa ina zan fara wannan karatu da sunan Allah. In abinci zai ci ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Allah zan ci abincin nan da sunan Allah. In tafiya zai ya ce bismillah, ko me mutum zai yi in ya ce bismillah, wato yana farawa da sunan Allah. Musta'inan bihi jalla wa ala fi jami'i umuri, ina mai neman taimako ga Allah mai girma da ɗaukaka cikin dukkanin lamurrana. Taliban minhu wahdahu al'auna, ina neman taimako a wurin shi Allah shi kaɗai. Fa innahu rabbul ma'budu zul fadl wal jud, saboda Allah shine Ubangiji abin bauta, ma'aboci falala kuma mai kyauta. Wasi'ur rahma kathirut tafaddul wal ihsan, Allah shine mai yalwan rahama kuma mai yawan ihsani. Alladhi was'at rahmatuhu kulla shay'in wa amma fadluhu jami'al anam. Allah shine wanda rahamansa ta yalwaci dukkan komai. Wato ma'anan Bismillahir rahmanir rahim mutum zai fara Komin iya ce Bismillahir rahmanir rahim, abin da yake faɗi kenan. To shi in an ce Allah, da sunan Allah Ar-Rahman, Ar-Rahman mai gamamman jin kai, wanda rahamansa ya gama kowa da komai duka a cikin nan duniya, da musulmai muminai da kafirai duka, rahaman Allah ya gama mu duka baki ɗaya a cikin nan duniya. Ar-Rahman kenan. Ar-Rahim kuma Allah wanda yake mai ke babban jin kai, wancan mai gamamman jin kai shine Ar-Rahman, wanda jin kansa ya gama kowa da komai, da musulmai da kafirai, masu mai biyayya da wanda ba su mai biyayya, dukkan rahaman shi ya kewaye mu. Ar-Rahimi mai keɓanta jin kai ga bayinsa mu'minai kawai, wannan ranar tashin kiyama kenan. Kenan Ar-Rahman yana aiki nan duniya, idan an gama duniyan ga ya an rabu da duniya, to Ar-Rahman bai aiki kenan, aikin shi ya kare. Sai Ar-Rahimi zai an je lahira, Ar-Rahimi zai aiki a can. Ma'anan Bismillahir Rahmanir Rahim kenan a gurguje. To bayan haka sai Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ita ce farkon sura a wurin jerin rubutun Alkur'ani, amma mun riga mun ce ba ita ce farkon sura da ta sauko a cikin Kur'ani ba, amma wurin rubutawan Alkur'ani, kamar yadda Alkur'anin kowa za ka ga an fara da Fatiha ne. Ko suran da aka buɗe Alkur'ani da ita. Sannan Qul a'udhu bi rabbin nas ita ce ƙarshen da aka kulle Alkur'ani da ita. To saboda shi Fatiha shi ma ma'anansa Rabbil alamin, yani muna gode ma Allah, Allah wanda yake ubangijin talikai, wanda yake shine ubangijin talikai. Idan an ce Rabb, shine wanda ake bauta, abin bauta, ko Almalik, wanda yake da mai mulkin kowa da komai baki ɗaya. Arrabu ma'ana kuma almuslih, wanda ke gyara lamarin bayi duka baki ɗaya, wato Rabbu kenan. Ma'anar Rabbu yana da yawa. An ce al'alamina, an ce talikai, masu wallah, kullu masu wallahi al'alam, dukkan abin da yake ba wani Allah ba, wani Allah, dukkan abin da yake wani Allah ana ce da shi al'alam. Allah shi kaɗai ne ba alam ba. Ma'anar Rabbil alami kenan, yani ina tabbatar da godiya na zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake shine ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahimi, kamar yadda muka fasarta cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahmani, wanda yake mai gamamman rahama da jin kai a nan duniya ga mu'minai da gafurai baki ɗaya. Ar-Rahimi, mai keɓe jin kansa da rahamansa ranar tashin kiyama ga mu'minai kawai. Maliki yawmiddin, Allah nan da nake gode ma nan shine Maliki yawmiddin, shine mai mallakan ranar sakamako. Yawmiddin yani yawmil jaza, ranan da za a saka ma bayi dukkan aikin da suka yi da suke duniya. Shine ranar tashin kiyama kenan, shine ranar sakamako. Dukkan aikin da bayi muka yi a nan duniya, akwai ranar da Allah zai saka muna. Wanda ya aikin kirki zai ga aikin kirki, wanda ya wani aikin kirki, shine mugun aiki, zai ga sakamakon mugun aiki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. In ka ce iyyaka na'budu, Allah kai muke bautawa, babu bauta ma kowa sai kai kaɗai. Wa iyyaka nasta'inu, kai kuma Allah kai muke neman taimakonka, kai kaɗai, ba mu neman taimako a wurin kowa. To kaga nan malumma suka ce me yasa nan a Allah bai bar an ce iyyaka a'budu? Kai da ke karanta Fatiha ka ce iyyaka a'budu, Allah kai nake bauta, wa iyyaka asta'inu, kai nake neman taimakonka. To she maluma suka ce a ai mutum gajiyayye ne mana, mutum duka gajiyayye ne, saboda shi Allah ya hore mu da mu sa kanmu a cikin jama'a. Ka ce iyyaka na'budu, Allah ni dai ke karanta wannan sura, amma da ni da sauran jama'a mu'minai baki ɗaya kai muke bautawa. To kaga in ka sa kanka cikin jama'a, za ka samu jin daɗin ibadanka fiye da in ka ware kanka kai kaɗai. Wa iyyaka nasta'inu kuma kai muke neman taimako a wurinka, ba mu.
Allah ka shiryar da mu, ma'ana ka nuna mana hanya wanda yake mikakke, siratal ladina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hanyan bayinka wanda kai musu ni'ima daga cikin annabawa da siddiƙai da shuhada wanda suka je yaƙin fi sabilillah aka kashe su, was-salihin da mutanen kirki, bayin Allah, waliyan Allah, mutanen kirki, wa hasuna ula'ika rafiqa. Wa'annan ayari annan annabawa da siddiƙai da shuhada da salihan bayin Allah, wannan jama'a kenan wanda suke kyakkyawa, wanda ya samu kanshi a ciki, ya samu kanshi a cikin jama'a wanda sun kyautatu a wurin ibadan Allah, a wurin soyayyan Allah. Ihdina siratal mustaqim, shi ce siratal ladina an'amta alaihim, shi muka fasata da wannan aya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah kar ka sa mu cikin hanyan wanda al-maghdubi alaihim dawa, saboda Yahudawa malumma ne, suna da ilimi, shi suka ki yin aiki da iliminsu. Ga mun lura ku, Allah ya ba annabinsu, annabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun gani, sun sani, sun fahimci, amma sai suka ɓoye, saboda shi Allah ya hushi da su. Waladdalina, Allah kakka shigar da mu hanyar wanda suke su kuma batattu, su ne nasara, wanda suke batattu su ne nasara. Amin. Shi a ce amin, in ka ce amin bi ma'ana Allah ka amshi addu'a. Amma amin ga ba cikin Qur'ani ba ne, ko da yake ya zo dai cikin hadisai, amma ba cikin Alkur'ani ba ne, saboda shi sau da yawa in ka ga an rubuta Fatiha a cikin Qur'ani, ba ka ga an rubuta amin ƙarshen shi. Amma muna cewa amin bi ma'ana istajib du'a'ana, Allah ka amshi addu'an mu, ma'anan amin kenan. To a gurguje ko a taƙaice, fasaran Suratul Fatiha kenan. Sai Suratul Baqara. Suratul Baqara madaniya. Suratul Baqara, wannan sura Allah ya ambace ta da Suratul Baqara madaniya, annabi na Madina Allah ya saukar da wannan sura mai albarka. A dukkan ayoyinta kuma annabi na Madina ne aka saukar da su. Ayoyin Suratul Baqara 200 ne da 87, wani wuri ya zo 286. A wannan sura mai suna Suratul Baqara tana daga cikin surori wanda suka fi tsawo daga cikin Alkur'ani mai girma. Wannan Kur'ani ta sauko ne da jinyaci waton organization al'umman musulmai da kuma dokoki, shine law na addinin musulunci wanda musulmai za su zo su bukace shi a cikin rayuwansu, tarayyar rayuwansu. Wannan sura ta tattara ga mafi muhimmanci ko mafi girman dokoki na shari'ar musulunci wurin aqida wal ibadat da ibada, wal mu'amalat da aikaceceniya, wal akhlaq da tabi'o'i, wa fi umuri zawaj da kuma lamarin auratayya, wa talaq da saki, wal idda da idda, wa ghairaha min al ahkam shar'iyya da waninsu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a. Wannan sura an ambace ta da Suratul Bakara, in ji malumma, saboda a cikin suran nan Allah zai ba mu labarin wa'yansu mutane zamanin Annabi Musa alayhi salatu wassalam, da aka wani ya kashe mutum. Mai shin nan ya kashe mai shin nan, she ba a gane ba, san wanda ya kashe mutumin ba. Sai mutane suka je wurin Annabi Musa, suka nemi Annabi Musa, tunda shi ne annabin Allah, yana magana da Allah, Allah ya nuna musu wa ya kashe musu mutum. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa ya hore su da su nemi shanu, su nemi saniya. In sun nemi saniyan nan, su yanka saniyan nan, su yanke wani ɓangare daga cikin jikin saniyan, wani nama. Wasu maluma sun ce wutsiya bindin saniyan, ya so ya buga, su buga Gawan nan da shi gawan ya tashi, Allah ya tada gawan, ya so gawan ya nuna musu wanda ya kashe shi. Wato saboda shi ne ake ce ma wannan sura Suratul Baqara ko surar saniya. Da yake can mun je gaba cikin ikon Allah, wato akwai kissan zai zo a karanta shi. To amma muna son dai a fahimci abin da yasa aka ambace ta da Suratul Baqara kenan, saboda wannan kissa na mutanen da suka kashe mutum aka rasa ganewa, suka je wurin Annabi Musa. Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya gwada musu yadda za su yi da saniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Baqara tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, maluma sun ce Allahu alam bi muradihi bi zalika. Wai Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da Alif Lam Mim, wa'annan harufa guda uku. Alif da lamun da mimun, Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da shi. Maluma kuma sun ce Allah ya buɗe wannan sura da Alif Lam Mim saboda ya gwada mu'jizan Kur'ani, saboda alif da lamun ga da mimun harufa ne wanda Larabawa suna magana da wa'annan harufa, saboda Allah ya nuna musu gagarau, yani gagaran Kur'ani shine mu'jizan Kur'ani, sai buɗe wannan sura da wa'annan harufa guda uku. Ya buɗe shi ban san menene ma'anar shi ba, kuma larabci ne, harufa ne na larabci, kuma larabcin yaren su ne. To menene ma'anar alif lam mim? Ba sani ba. Kaga tunda Allah ya buɗe da wannan ya nuna mu'jizan Alkur'ani, a Kur'ani ta gagara kafurai da suke musun Kur'ani cewa daga Allah ne, annabi Muhammad kariya yake, shi ya zauna act Kur'ani. To su iya su zo da wani aya ko wani harufa mai kama da alif lam mim ga mu gani, wanda ba wanda zai iya san ma'anan shi in ban da su, ba su iyawa. To saboda shi ne aka ce wannan harfa guda uku Allah ya saukar da shi ne saboda ya buɗe wannan ya nuna mana mu'jizan Alkur'ani. Salam ya ce mana mu karanta Kur'ani, wai mu yawaita karatun Alkur'ani. Idan mutum ya karanta Alkur'ani, kowane harafi ɗaya za a ba shi lada 10. Sai ce la aqulu alif lam mim bal alif lamun mimun. Kowa ya karanta Kur'ani ko na harafi za a baka lada 10. Shi annabi ya ce kaga alif lam mim ga ba haka faɗin ka haka za a baka 10 ba, a ya wuce 10. Alif lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10, kaga ya zama 30 kenan. Saboda shi mu yawaita tilawan Alkur'ani. Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
A zalikal kitab la raiba. Allah Tabaraka wa ta'ala wai wannan Qur'ani, Alqur'ani da ke gaban kun ga babu kwankwanto, babu kwankwanton cewa daga Allah ne tabaraka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga da ya kamata Qur'ani gashi hannunmu gashi gabanmu, da a ka'ida na larabci tunda yana kusa da mu ne yana gabanmu, ya kamata ce hadal Qur'an, wannan Alqur'ani ko? Saboda cikin haruffa na ishara in za ka nuna abu a cikin larabci, abin da ke kusa da kai kana nuni da shi da cewa haza, amma abin da ke nisa da kai sai ka ce zalik, wancananka, don yana nisa da kai.
Amma ga Kur'ani gabanmu, amma sai Allah ya ce zalikal kitab, wancanan kan Alkur'ani. Me yasa Allah ya ishara da Kur'ani da wannan harful ishara wanda yake yana nuni ilal ba'id, zuwa ga abin da ke da nisa? Sai malumma suka ce sab Allah ya yi haka ne saboda ya nuna mana bu'udi darajatul Qur'an, nisantan darajar Alkur'ani, saboda shi ya ishara da shi da harafi wanda take ana ishara da ita a nisa. Na'am, la raiba, babu kwankwanto, mun fasarta ta, ma'ana ba shakka cikin kasancewa wannan Qur'ani daga Allah ne zuwa ga Annabi Muhammad. Na'am.
فيه هدى للمتقين.
Fihi hudan lil muttaqin, cikin wannan Qur'ani akwai shiriya lil muttaqina, ga bayin Allah muminai masu tsoron Allah. Na'am.
الذين يؤمنون بالغيب.
To, kamar an tambayi Allah ne, ka ce Kur'anin nan akwai shiriya ne ga bayin Allah mu'minai masu tsoron Allah. Kamar an tambayi, to su wane ne bayin Allah almuttaqunan ga da Allah ka faɗi, masu tsoron Allah? Sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da abin da yake gaibi, bi ma'ana abin da ba a gane shi ko ba su gane shi ba. Shine me? Akwai tashin kiyama. Allah ya ba mu labari a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma akwai wani rana, ranan ƙarshe, ranan tashin kiyama, amma mu'minai ba su gani ba sai suka yadda. A ku kaga su yi imani da abin da ba su gani ba kenan. Allah ya ba da labari akwai aljanna, muminai masu tsoron Allah suka ce sun yadda, aljanna kuma gaibu ne, ba su gani ba. Allah ya ba da labari cewa akwai wuta, sai mu'minai suka yadda, alhalin wutan kuma gaibu ne, ba su gani ba. Allah ya ba da labari akwai ranar da za a tashe mu tashin kiyama, ba mu ga wannan rana ba, ba mu san shi ba, gaibi ne, sai muka yadda. To allazina yu'minuna bil ghaibi kenan. Na'am, a taƙaice, na'am.
ويقيمون الصلاة.
Kuma sifofin mu'minan kenan. Na farko, suna imani da ghaib, suna ba da gaskiya da abin da yake ba su gani ba. Sannan siffansu na biyu shine wa yuqimuna salata, suna sayar da sallah. Su mu'minan nan suna sayar da sallah. Idan an ce iqamatu salat ko iqamu salat, sayar da sallah shine a yi sallah daidai da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna ma manzon Allah, manzon Allah kuma ya sallace ta haka, ya ce muna mu ma sallu kama ra'aitumuni usalli. Ya faɗi masahabbansa, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Sahabbai suka koyo sallah daga wurin manzon Allah kamar yadda suka gani. Sahabbai kuma suka koya ma almajiransu tabi'ai yadda manzon Allah yake sallah. Tabi'ai kuma suka koya ma almajiransu tabi'in, tabi'i tabi'in yadda annabi ke sallah. Haka nan suka ta gwadawa har mu ma zo kanmu. Saboda shi allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata, wanda suke sayar da sallah, in sun tashi yin sallah ba su yi shi a girgir. In sun ce Allahu akbar, takbiratul ihram, suna saye a mike, ba su lankwashewa, suna saye a su karanta Fatiha da sura. In sa su je ruku'i sun ce Allahu akbar, in sun yi ruku'i za su daidaita a cikin ruku'i, su yi ta da nutsuwa, ba su yi girgir. In sun taso daga ruku'i za su saya tukuna. Da sun taso daga ruku'i ba su tasowa daga ruku'i su je gaba da a sujada. In sun taso daga ruku'i za su dan saya kaɗan, sannan su je ga sujada. Idan sun je ga sujada ba da kafa goshi za su tayi ba, za su saura a cikin sujadan nan su salkaka Allah a cikin sajada. Sannan in sun taso kuma su zauna su koma kuma haka nan dai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada ma wani bawan Allah musi'u li salatihi, wanda ya zo masallaci ya yi sallah, ya bubbuga sallah bai yi ta daidai ba, ya zo ya gaida Annabi, Annabi ya ce ka koma ka sake sallah, baka yi sallah ba. To kaga su ne wanda allazina yuqimuna salata. Haka ake son mutum ya sallah kamar yadda muka faɗin nan, ka yi shi a cikin nasuwa da kwanciyar hankali, kada ka ta bubbugawa. To su bayan Allah muminan nan siffansu na biyu kenan, wa yuqimuna salata, suna sai da sallah, na'am, cikin lokacin.
ما رزق
Yunfiquna, suna ciyar da mutane Mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka azurta musu na wurin arziki. Malum masu yi magana cewa nan wanga ciyarwa na farilla shine zakka. Az-zakatul mafruḍa, zakka wanda Allah ya farlanta ma masu kuɗi, shine Allah ke nufi da wallazina yunfiquna wa mimma razaqnahum yunfiquna, ko wanda suke ciyar da abin da muka azurta su daga wurin arziki. Wayansu maluma sun tafi cewa Allah na nufi suna ciyar da zakka, suna ba da zakkan da Allah ya farlanta musu. Wayansu maluma kuma suka ce a'a, abin da Allah ke nufi ne su ne waɗanda ke ciyar da mutane waɗanda ba su da iko, talakawa, suna ciyar da talakawa, suna ciyar da danginnansu waɗanda ba su da shi, suna ciyar da ma'abota zumuncinsu waɗanda ba su da shi. Abinda Allah ke nufi kenan. Wayansu kuma suka ce a'a, ayan da yana nufi da duka ne baki ɗaya, waɗanda suke fidda zakka na farilla daga cikin dukiyarsu, kuma suna ciyar da dukiyarsu, a ragowar dukiyarsu akan waɗanda yake ba su da shi, talakawa. Na'am.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
Sannan kuma yana daga cikin sufofin su muminan nan, wallazina yu'minuna bima unzila ilaik, su ne waɗanda suke imani suna ba da gaskiya da abin da aka saukar maka ya kai Rasulallah. Abin da aka saukar maka ya Rasulallah, in ka ce Allah ya yi ma wahayi daga Allah, sai su yi imani, suna ba da gaskiya. Sufofin mu'minan nan kenan. Na'am.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Kuma suna ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar ga annabawan da suka wuce gabanin zuwanka ya Rasulallah. Na'am.
وبالآخرة هم يوقنون.
Sannan kuma yana daga cikin sifofin mu'minai, wa bil akhirati hum yuqinun, sun sakankance, sun yi imani, sun tabbatar, sun sakankance kamar a kowane rana, ranar ƙarshe kenan. Wannan rana ya kai an tashi duniya kenan, ya kare ranar ƙarshe kenan, ƙarshen duniya ya kare, ranar lahira kenan. Na'am.
أولئك على هدى من ربهم.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kaga waɗanda muka siffanta muku siffofin sun ga tunda ula'ika ala hudan min abin nan, tun daga kan hudan fi hudan lil muttaqin, al muttaqin ga masu tsoron Allah, mu'minan ga, tun daga kan wannan da siffofin da muka siffanta ga shine me?
أولئك على هدى من ربهم.
Waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofi, a su waɗannan ala hudan min rabbihim, su ne waɗanda suke kan shirya daga wurin ubangijinsu, waɗanda Allah shirya da su. To Allah tabbatar da mu akan shirya. Na'am.
وأولئك هم المفلحون.
Waɗannan su ne wanda za su rabanta ranar tashi kiyama da shiga aljanna da ganin rabbin zati cikin aljanna, ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin aljanna.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Dama wannan sura, Suratul Baqara, Allah ya kasa mutane kashi uku a cikin Suratul Baqara. Na farko su muka karanta su yanzu nan, su ne mu'minai, muttaqun mu'minun, su ne bayan Allah masu tsoron Allah, mu'minai. Sannan kuma na biyu su ne kahurai, na uku su ne munafukai. Allah ya muna bayanin mu'minai, yanzu zai muna bayanin kahurai. Amma kaga munafukai da yake hatsarin suna da girma, yana da ban tsoro, su da Allah ya kama bayaninsu, sai da ya kama bayaninsu ya kawo muna ayoyi guda 13 yana bayanin sufofin munafukai, saboda sananin hatarin su kafirai, saboda su kafirai kuma munafukai kai, munafukai, saboda sananin hatarinsu. A lokacin da ake Makka ba munafukai, Sai da aka zo Madina, sai da annabi ya komo Madina ne aka samu munafukai. Saboda a lokacin da ake Makka kafurai ne, saboda lokacin nan sa addini sabo ne. A lokacin da addini ya ci gaba, ya ta ci gaba, to a nan ne aka samu munafukai da aka komo Madina kenan. To mun ji dai Allah ya siffanta muna sifofin bayinsa muminai, wanda yake su ne ke kan shiriya daga wurin Ubangiji, wanda yake su ne masu samun rabonta da shiga aljanna ranar tashin kiyama. To yanzu za mu saurari kuma abin da Allah zai faɗi mana ga batun kafirai. Na'am.
إن الذين كفروا عليهم سواء عليهم أأنذرتهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba manzon Allah labari ko yana magana da manzon Allah, yana cewa innal ladhina kafaru, ya Rasulallah, ka sani cewa waɗannan da suka kafirce mani Allah, suka kafirce ma annabtanka, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, daidai ne a wurinsu, a anzartahum, kaya musu gargaɗi, ka tsoratar da su ga azaban Allah, ka ce musu in ba su yi imani ba ranar tashin kiyama akwai wuta, sun shiga cikin wuta Allah ya kona su, am lam tunzirhum, ko kuwa baka tsoratar da su ba kai musu gargaɗi ba, sawa'un alaihim, daidai ne a wurinsu, su ba ruwansu, su kafirai kenan. Da ka yi musu wa'azi ka tsoratar da su da ma ka kyala baki, daidai ne a wurinsu, ba za su yi imani ba. Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna ko?
Na'am.
Ko kaya musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba, su kafurai ba za su yi imani ba. To kamar an tambayi Allah ne kuma, me yasa ai ana samun mutum ya zama na bai sani ba ne? To idan aka zo aka yi mai wa'azi, aka yi wa'azi, har ya zo ya sani, ai sai ya dai imani ko? To su wa'annan kafiran Makka a lokacin nan, me yasa Allah ka ce daidai ne ko annabi ya musu gargaɗi ko bai musu gargaɗi ba, ba za su yi imani ba? Sai Allah ya ce me? Khatamallahu ala qulubihim. Abin da yasa aka cikin ikon Allah da ganin daman Allah, khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yimke zukatansu, bi ma'ana ya rufe zukatansu, ya rufe zukatansu, hasken imani bai shiga. Ko ya aka yi musu wa'azi, hasken imani bai shiga a cikin zukatansu, saboda mai? Allah ya yimke shi, ya stamp, ya kulle zuciya zukatan nasu, imani, hasken imani bai shiga. Na'am, na'am.
وعلى أبصارهم غشاوة.
Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ko?
Na'am.
Kuma aka nan Allah kuma ya toshe majitansu, kunnuwansu, ya kulle kunnuwansu. Ko ya ake magana ake wa'azi, suna ji amma ba ji wanda yake na karɓa ba, saboda Allah ya riga ya kulle, ba hasken da ke shiga a cikin kunnuwansu, balle ya haskaka musu ji, ji na karɓa su yi imani da shi. Na'am. Wa ala absarihim, kuma aka nan kuma Allah ya yimke kuma ya toshe, ya rufe idanunsu. Gashi idanunsu budadde ne, suna gani kuru-kuru, amma ga ayoyi, alamomi, ayoyin da ke gwada ikon Allah, ayoyin da ke gwada Allah shi kada ne, ga sama ga kasa. Ka daga idonka sama, ka duba bisan ga, kaga ga bisa ba, kaga ga filan da ya tare bisa, kaga an lura ko? Amma kuma ba tun da Allah ya duniya ba taba samun labarin cewa an taba samun wani shekara ko wani wata ko wani rana da wani wuri daga cikin ɓangaren sama ya fado, ko an taba samu? Amma gine-ginen da ake yi muke yi fa, hatta gidan sama komin kware wanda aka yi, akan samu wani lokaci a samu wani wuri ya faɗi, ko ba haka ba? Amma ba taba samun labari sama ya abin. Kaga waɗanda duka ayoyi ne da ke gwada ikon Allah, da ke gwada kuma Allah shi kaɗai ne, Allah shi ya cancanci a bauta mai. Amma ku to, amma ga sunan waɗannan kafirai suna ganin waɗanga ayoyi, me yasa ba su imani da Allah? Eh, amma ku shi ma har yanzu dai khatamallahu ne, Allah ne ya yimki idanun nan nasu, ya bai haskaka musu, ya fidda haske wanda ke gwada ma mutum ikon Allah, ya jawo shi gami da imani ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su ba su da shi. Na'am.
غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya duki ghishawa, shine yana, amina ko wani marfi, ya rufe zukatansu, ya rufe kunnuwansu, ya rufe idanuwansu, ba sa fahimtar abin da Allah ko wa'azin da ake musu, balle su yi imani da Allah. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله.
Wa minan nas, kaga kafirai kenan. Yanzu za mu shiga kuma munafukai. Ai mu dama mun ce Suratul Baqara ya kasa mutane kashi uku. Almuttaqun almu'minun, su ne aka buɗe suran da su. Sannan na biyu kuma alkufar, kafirai. Mun karanta kafirai kuma yanzu kuma ga kuma siffa na munafukai. Na'am. Wa minan nas.
من يقول آمنا بالله.
In ji Allah Tabaraka wa ta'ala wai wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu amanna billah, akwai wanda ke cewa na wayanda suke cewa mun yi imani da Allah, mun ba da gaskiya da Allah. Na'am.
وباليوم الآخر.
Kuma mun ba da gaskiya da ranar ƙarshe.
وما هم بمؤمنين.
Amma in ji Allah ba muminai ba ne. Amalar ko me yasa Allah ce ba muminai ba ne? Wato faɗin su sun yi imani sun ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshen nan faɗi ne da baki kawai, bai tabbata a cikin zukatansu ba. Mun lura ko? Saboda shi faɗin ka kai ka ba da gaskiya da Allah da baki kawai ba shi a cikin zuciyanka, wannan bai nuna kai mumini ne. Sai dai ka faɗi da baki, mutane yan uwayenka suna gani ko sun ji ka faɗi da baki, don ba san abin da ke zuciyarka ba, sai su doke ka kai ma mai mumini ne. Amma Allah shi wurin shi kai ba mumini ba ne. Saboda shi yana daga cikin sifar munafukai, suna zuwa su bayyanar da imani, su zo cikin musulmai da muminai su bayyanar da imani kamar su ma sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, amma karya ne, zukatansu bai imani da Allah da manzon Allah da ranar ƙarshe ba. Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا.
In ji Allah, yukhadi'una Allah, wanda yake suna haka yukhadi'una Allah, wato suna yaudaran Allah, bi ma'ana suna bayyanar da yaudara, wato suna yaudaran kansu, suna yaudaran Allah. Wa mami?
والذين آمنوا.
Yawa, suna bayyanar da yaudara ga Allah, kuma suna yaudaran mu'minai, yan uwayensu mutane mu'minai. Shi su zo cikin mu'minai su ce mun imani da Allah, ai mu da ku duka ɗaya ne. Kaga sun yaudari mu'minai. Mu mu'minai tunda mu ba mu san abin da ke ɓoye zukatansu ba, kaga she mu yadda ko? Kaga sun zo sun yaudare mu, su yi mana karya, sun ce su imani da Allah, su imani da annabi, su imani da ranar tashi, she mu ɗauke su ne kamar yan uwanmu. Alhamdulillah. Amma da yake ba mu kada suke yaudara ba, suna yi ma Allah aka yukhadi'una Allah, Allah suke fara yaudara tunda sun ɓoye. Allah kuma sun san daban, Allah na ya san abin da ke ɓoye a cikin zukatansu. Na'am.
وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Shi ne Allah ce duk wannan yaudara da suke yi ma kansu, wai suna yi ma Allah, suna yaudaran yan uwayensu muminai, mutane muminai. A wannan yaudara, sakamakon shi na wurin azaba da laifi zai kare a kansu ne. Saboda shi Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Yaudaran ga da suke yi ba suna yaudaran kowa ba ne, suna yaudaran kansu ne, saboda sakamako na azaban yaudaran kansu zai kare. Na'am.
في قلوبهم مرض.
Allah wa fi qulubihim maradun, su wayannan munafikai a cikin zukatansu akwai ciwo, ba ciwo na jiki ba, a ciwo na nifaq. Ciwon da Allah ke nufi da cikin fi qulubihim maradun yani nifaqun, akwai munafunci, ciwo na munafunci a cikin zukatansu. Na'am.
فزادهم الله مرضا.
Sai Allah kuma ya kara musu kuma ciwo, shine shakka a cikin munafunci.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
To ranar tashin kiyama in dai ba su tuba ba, su yi imani da gaskiya ba, ranar tashin kiyama azaba mai radadi zai tabbata musu daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wutan jahannama. Na'am.
Allah ba mu
Albarkan Qur'ani.
Malam, kuka ce da ka futa kadan ko dai da yi diwani?
Futa kadan.
Eh, da ka kai ka futa, muna ganin lokaci kada.
A bari mu taɓa diwani kadan. A ni ban shi ruwa.
اللهم صل على سيدنا محمد، محمد رسول الله، محمد يا رسول الله.
لا، اللهم صل على سيدنا محمد، محمد رسول Muhammad ya Rasulallah.
اللهم